Jama'a, mun fahimta? Alfasha ce la'anta da tsinuwa. Ka san idan ka samu wawa, shi ba ma wani ke tsinewa albarka ba, kansa yake tsinewa, ce in kaza kaza Allah ya tsine mini albarka. Wani ma ce Allah ya babbaka ni. Ba a faɗa ne? In ka ji mutum na haka, wawa kenan. Allah ya tsine maka albarka an baka ba. To me ya kawo? Lima tasta'jiluna
قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون.
Yace musu lima tasta'jiluna bisayyi'ati qabla alhasana, wai me yasa ku in kun tashi za ku yi magana? Annabi Salihu alaihi salatu wasallam musu wa'azi, suka kambamo irin wannan bala'in makansu. Yace wai lima tasta'jiluna bisayyi'ati qabla alhasana, me yasa ku ba za ku gaggauto da alkhairi ba sai sharri? Me yasa kullum ku maganganun ku sharri, ba ku kawo alkhairi? Laula tastaghfiruna Allah, me yasa ba za ku nemi gafaran Allah ba? Ka ce in haka ne Allah ya shirye ni. Allah ce me yasa ba za ka yi haka? Sai ka ce in haka ne Allah ya tsine maka. Jama'a, mun fahimta? La'anta ba kyau. Kar ka yadda ka saba ɗabi'ar, kar harshenka ya saba da tsinuwa ko la'anta. Annabi ya ce mu'mini ba ɗabi'arsa ba ne ka dinga jin la'ana a bakinsa. Annabi ya ce mu'mini ba ɗabi'ar mu'mini ba ne ka dinga jin batsa ko ashar ko la'anta a bakinsa. Annabi ya ce ba ɗabi'ar mu'mini ba ne. Mu'mini ba ya sabawa da ashar, ba ya sabawa da la'anta. Yana daga cikin alfasha, alfasha shine zagin iyaye. Mutum ya zagi uban wannan ko ya zagi uwar wannan. Jama'a, mun fahimta? Muguwar alfasha ce. Annabi ya ce min alkaba'ir, yana daga cikin kaba'ira, manyan laifuffuka, shatmur rajuli walidayhi, mutum ya zagi uwarsa ko ubansa. A wata riwaya annabi ya ce la'anallahu man la'ana walidayhi, Allah ya tsine ma wadda yake zagin iyayensa, wadda ya la'anci iyayensa. Fakada sahaba, ya sabai suka ce wahal yashtimu rajulu walidayhi? Suka ce manzo Allah, ashe mutum ya kan iya zagin iyayensa? Ai kai ma ai ka ji maganan wani iri. Annabi ya ce Allah ya tsine ma wadda ke la'antar iyayensa, Allah ya tsine ma wadda ke zagin uwarsa ko ubansa. Sabai suka ce manzo Allah, akan samu wadda yake zagin iyayensa? Faqala na'am, yasubbu abar rajuli fa yasubbu abahu wa yasubbu ummuhu fa yasubbu ummuhu. Annabi ya ce duk wanda ka ji ya zagi uban wani, shi wancan ya mai da martani, to ubansa ya zaga. Ai tun kana yaro haka zaka ji in an zage ka sace kai haƙuri, nashi ya zaga. Da gaske ne wallahi. Nashi duk yadda mutum ya ruga ma ashar, kar ka yadda ya koya maka ashar. In ya zagi ubanka, ubansa ya zaga. Annabi ya ce ya fita daga layi. Ɗan arziki zai zagi ubansa? Ɗan arziki zai zagi uwarsa? To annabi ya ce in ka zagi uban wani, ubanka ka zaga. Da gaske ne ko da wasan? Ya ce in ka zagi uwar wani, ya rama ya zagi uwarka, uwarka ka zaga. Da gaske ne ko da wasan? Da gaske ne. To ka san in ka samu daƙiƙi, shi da kansa ma zai ce ma ɗansa ka ci ubanka. Haka ne ko ba haka ba? Kaga an yi double, ya an yi double. Shi ba ma wani ne ya maza, ba ma wani ya zaga ba, ɗansa ya zaga. Kaga ashar ɗin ya dawo gida kawai, family and friend. Wata ɗanta take zaga, ta zagi ubansa, ta zagi uwarsa, ɗan da ta haifa. Kaga ashar ɗinsu ai a cikin gidansu a yake zaune kawai. Ta samu nata, uwarta ma ta samu nata. Haka ne, idan ubansa ta zaga ta samu nata, ubanta ma ya samu nashi. Kai ma in ka zagi ubanta, babanka ma ya samu nashi. In ka zagi uwarta, uwarka ma ta samu nata. Zagi ashar, zagin iyaye alfasha ne. Jama'a, mun ji? Karka yadda ka saba ma kanka. Dan tasha ne kawai yake iya irin waɗannan ashar, wadda ba shi da tarbiyya ne yake iya irin waɗannan ashar. Duk mai mutunci wadda ya san ya kamata baya yi. Jama'a, mun fahimta?
Sahabbai suka ce, ashe mutum ya iya zagin iyayensa? Annabi ya ce ƙwarai, zagin iyayen wani, uban wani ko uwar.